Ba wai misali kamar yadda ake faɗa mana shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ka kalli yadda ya rayu a duniya kawai sai ka san cewa ba wata abu kaskancacciya a gurin Allah irin duniya. Saboda inda duniya tana da wani daraja a gurin Allah, to da ba wanda za mu ga Allah ya masa ado da duniya irin Annabi Muhammadu. To kuma sai muka ga babu wanda Allah ya jarrabe shi ma a rayuwar duniya irin manzan Allah. Dan a nuna maka ita wannan duniya ɗin nan fa wata abar banza ce, bata kai falalan la ilaha illallah ɗaya ba gaba ɗayanta. Akwai hadisin Annabi da yake cewa, wato da a ce, wato law kanatid dunya ta'dhulu inda Allah janaha ba'udatin lama saka kafirun min Hashir bata ma'in. Da a ce darajar duniya a gurin Allah ta kai darajar fiffiken sauro ɗaya, kafiri ko moɗar ruwa ɗaya ba zai samu ya sha ba. Amma kaga su suka fi kowa watayawa a duniya. To domin a nuna maka ita wannan mizani na a tara wa mutum wani abun duniya ba shine mizanin da yake nuna maka matsayinsa a gurin Allah ba. To wannan yana nuna mana kar muke al-igtirar bil mazahir, muna barin al-ihtimam bil jawahir. Ma'ana kar ya kasance babban ihtimami, mizanin da za mu ke auna mutane da shi shine kawai me mutum yake da shi na duniya, me ya mallaka, wani property ya tara, da wannan mizanin da aka auna ka fahimta cewa makusancin Allah ne, wannan ba haka yake ba. To a irin haka sai kaga a wannan lokaci galiban mutane suna walakanta manya-manyan bayan Allah, sa'annan kuma suna zuwa suna girmama wasu mutanen banza. Saboda da aka ga bawan Allah cikakken kamili kudubi, amma sai kaga Allah ya bar shi cikin wata mazhari wanda wannan mazhari in an ce ka saye shi a naira ba za ka saye shi ba, amma matsayinsa a gurin Allah babban matsayi ne. Amma a mazhari, a zahiri, bai da wani kamala, bai da wani daraja. Kuma hatta a cikin da'iran sahabban manzan Allah an tabbatar mana da haka. Rubba ash'asa akbar zi damraini madfu'un bil abwabi, ko kuma la yu'ba'u bihi alal abwabi, law aqsama ala Allah la abarrahu. Annabi ya ce da ku ga mutum futu futu, kura kura, zi damraini, rigan jikinsa daban, wandan jikinsa daban, amma matsayin wannan mutumin a gurin Allah, law aqsama ala Allah la abarrahu, inda dai rantsa ya ce wallahi Allah kai kaza, to sai Allah yayi wannan abin. Wanda akwai wannan a cikin sahabban manzan Allah. Barra ibn Malik, wan Anas dan Maliki, sahabin manzan Allah, shi sunansa ma Qasimur Rahmani ake ce masa a zamanin, ma'ana mai rantsuwa da Allah, Allah ya biya buƙata. In ana wani husuma tsakanin sahabbai sukan ce ku tashi mu je gurin Qasimur Rabbi, Qasimur Rahmani. Shi in an je gurin sa ba wai dai tsaya yana addu'a yana Allah ka bamu kaza, Allah ka bamu kaza ba ne, a'a, rantsuwa zai ce wallahi Allah kai kaza, kuma Allah yayi, saboda girman sa a gurin Allah. Amma in ga gan shi a mazahari bai.